بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو التواب الرحيم، لي ولوالدي ولأمة المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya su ƙara tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala, wadda ya ƙaddara saduwanmu a wannan majalisi mai albarka, majalisar tauhid a Dutsen Tauhidi, a majalisi na babban malaminmu wadda ya assasa wannan guri. Allah ya gafarta masa, ya haskaka masa kabarinsa. Wanda mutumin da yana raye 'yan bidi'a suna jin haushin falala da baiwa da Allah ya masa, bayan ya rasu ma ba su bari ba. Duk wannan hassada ne kawai, kamar yadda daman ka san ɗabi'u ne na Yahudawa. Ba Yahude ba wani abu ba ne yake kiyayya wa musulmi, hasada ne. Allah ne ya gaya mana, hasadan min indi anfusihim. Na fata mun fahimta, hasada ne kawai, ba wani abu ba. To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tara mu musamman a wannan lokaci don tattaunawa akan abin da ya shafi addinin musulunci. Muna godiya wa shi babban malami Abu Halim a Zuhuri, wadda ya zo ya yi bana bayani, wadda wannan karatu mun so da a ce kawai a zarce ma. Dan ni da na ce a yi haƙuri a bashi kawai. Yawwa, don duk abin da za mu faɗa kusan mala ya tattaro shi, domin duk maganar da ake a kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za ka ji gaba ɗaya kawai. Idan ma da kana jin kasala, za ka ji kawari. Kuma ka samu wanda zai karantar da kai wanda ya san manzan Allah. Ina fata mun fahimta, ahlus sunna wadda yake manhaji na sunnar Annabi Muhammad, ba na hayaniya ba. Yawa, ka san duk wani wanda dai zo yana ma ƙaryan manzan Allah, idan dai ba wai sunnar yake kai ba, to kwata-kwata ma ba za ka ji abin yana ratsa ka ba, sai dai ka rinka jin hayaniya kawai da wani bankaura ne yake fitowa. Kamar yadda akwai wa'yansu 'ya'yan tsuntsaye guda uku a garin nan, wadda daga wani abu ya faru sai ka ga wai sun zo suna ƙoƙarin zama wai da su tattauna akan abin da ya shafi ilimi, wanda su ilimi ya yi gabar, su sun yi yamma. Amma wai ka ce za ka zo ka tattauna akan abin da ya shafi ilimi. Shi yasa duk lokacin da suka zo tattaunawa, maimakon a ƙaru, sai dai kuma a sake rikicewa, su ma sake burmawa, su nuna kansu su fa ashe jahilai ne gaba ɗaya, musamman inda aka sa gaba ba. Shi yasa ba sa fahimtar magana. Yanzu da za ka kwana kana musu wa'azi, idan suka tashi suka je suna mai da bayanin, wallahi za ka gane cewa ba su ma fahimta ba. To na ajiye wannan akan abubuwa uku nake so in yi magana, duk da lokacin da na san bayi da yawa. A malam bayanin da ya mana, Allah ya saka masa da alkhairi, ya mana bayani ne game da kasa'is na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ana ma maganan shari'ar musulunci kenan. Na fata mun fahimta, shari'ar musulunci kenan. Daman hadafin da Allah maɗaukakin sarki ya turo manzan Allah kenan. Ba ya turo manzan Allah kawai don mu zauna mu je mu cire gashin munkiri mu zo muna cewa mu masoyan annabi ba, mu je mu sha wiwi mu zo mu ce mu masoyan annabi ba, mu je mu yi bilicin muna kwaikwayon mata, mu zo muna kwaikwayon mata. Ka sa akwai har da ɗan daudu a cikin malaman. Akwai wani wallahi idan ka yi mafarkin raƙumi, to irin wannan. Na fata mun fahimta, na fata mun fahimta, yan uwa musulmai. To idan ana maganan manzan Allah, mu abin da muke kallo kawai shari'ar musulunci. Ina fata mun fahimta.
To shi shari'a musuluncin nan, yan uwa musulmai, ya keɓanta. Abinda ake nufi da shari'a, kafin mu zo kansu tukunna, za mu ɗan yi waiwaiwaye a dan tafiya, na fata mun fahimta. Menene shari'ar musulunci, yan uwa musulmai? Malamai suka yi ce anna shari'ata kasatun bima jaa anillahi subhanahu wata'ala. Ita shari'a, idan dai ana magana akan shari'a ne, to ya keɓanta ne daga abin da ya zo daga wajen Allah. Ko da manzan Allah ne ya faɗa, ba daga gurinsa ba ne. Na fata mun fahimta. Daga gurin waye? Manzan Allah sallallahu, daga wajen Allah ne. Na fata mun fahimta. Daga wajen Allah subhanahu wataala wannan shari'an ya zo. Da haka shi yasa duk lokacin da wani ya zo da wani shari'a daban sai ya saba wa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to za mu tambaye shi a ina ya samu. Idan dai bai samu a gurin annabi ba, na fata mun fahimta. Domin idan mun ce shari'a, tunda mun ce daga gurin wa yake? Allah. To tun daga gurin Allah ne, ni da kai da wancan, akwai wanda yake alaka kai tsaye da Allah? Akwai wanda Allah ya turo shi a cikinmu? Wa aka turo? Ashe kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine za mu samu shari'a a gurinsa. Da haka duk abin da ka kawo ya saba wa wannan shari'an, to akwai ayan tambaya a kanka. Malam, akwai aya da Allah madaukakin sarki yake cewa am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini. Yawa, shin suna da wa'ansu abokan tarayya ne wadda suke shara'anta musu a wannan addini na musulunci? Manzon Allah ya ce ga abu, su ce ba haka ba. Ka san mu rikicinmu da su kenan. Wai yanzu wai Allah da manzansa ma suke masa me? Inkari. Allah ya ce kaza, su ce ba haka ba ne, ƙarya ne. Allah ya ce shi ɗaya ya san gaibu, su ce a'a, ƙarya ne. Ba haka ba ne? Waliyansu ma sun sani, ba inkari wa Allah ba ne? Allah ya ce manzan Allah mutum ne, su ce ba mutum ba ne. Da Allah da wa suke yi? To sai mu tambaye su, shin akwai wa'yansu abokan tarayya ne da suke shar'anta musu wani shari'a a wannan addinin malam ya azan bihillah, wadda Allah bai yi izini da shi ba? Bai yi izini da shi ba. To da haka, yan uwa musulmai, ashe idan shari'a muke so mu yi na musulunci, idan musulunci za mu yi, dole sai mun koma mun ɗauko shari'an kuma a lokacin da manzon Allah yake raye. Yaya aka yi ta a lokacin da yake raye? Tunda daga wajen Allah ne, kuma bayan daga wajen Allah ne wa manzon Allah aka saukar, kenan ya nuna mana kenan ashe wahayi ya yanke da rasuwan Annabi Muhammad. Idan dai tambayan da muka yi mun yadda dukkan wata shari'a tana zuwa ne daga wajen wa? Allah subhanahu wata'ala. Sa'an nan kuma wa aka karantar da shari'a? Shine wa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shine dan aikan Allah, Rasulullah din kenan. Shi yasa a kalmar shahada idan ka zo ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma ka tabbatar wa ashhadu anna Muhammadan, sai ka ce abduhu wa rasuluhu. Rasul dan aika kenan. Ina fata mun fahimta, dan aikan Allah da shari'arsa. Da haka shari'a ya yanke lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga zarar rasuwarsa. Da haka shari'a yana kasancewa hanya biyu ne kacal. Mu riƙe wannan, yan uwa musulmai. Idan dai shari'ar musulunci ne, hanya biyu ake samunta. Ana samun shari'a imma an takuna wahayan ilahiyan bi ma'ana wal lafaz, bil ma'ana wal lafaz. Ko dai kasance wannan shari'an shari'a ne ta hanyar wahayi daga gurin wa? Allah. Kun ji ɗaya? Ba fa daga wajen shaidanu ba, daga wajen Allah. Sa'an nan kuma da ma'ana da lafazin ya zo daga gurin Allah, yadda ma'anar take haka ya taso daga gurin Allah, ba canji, ko wasali ba a canja ba. Haka lafazin yadda ya zo daga gurin Allah haka ya sauko ya zo, ko ma'anan ko wani canji ba a canza ba. Wannan wani me yake na muke masa wannan taken? Shine mene? Alqur'ani. Da ba ta mun bayinta. Kaga Qur'ani nan da kake gani, wallahi ba yawu manzon Allah a ciki, ko ɗigo manzon Allah bai ƙara ba, bai rage ba.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Duk da cewa malam ya kawo mana ayan, wannan ayan ba ita take tabbatar da wannan ba tukunna. Na biyun ne za ta tabbatar mana. Na fata mun fahimta. Shine na farko mu gane cewa shi Alƙur'ani lafazi da ma'anan gaba ɗaya haka ya zo daga wajen Allah. Ka ji shari'a? Sa'an nan wahayi na biyu, shari'a ta biyu, ko dai shari'an nan ya kasance wahayi ne daga gurin Allah bil ma'ana, amma gaira duna me? Dunan lafaz. Bi ma'ana duna me? Dunan lafaz. Daga gurin Allah ne da ma'anar, na fata mun fahimta. Haka ya sauko, amma bambancin na farko shine lafazin na manzan Allah ne. To idan lafazin ya zama na manzan Allah, shine ake kiransa hadisi. Na fata mun fahimta, yan uwa musulmai. Da kashe-kashensa, a ce maka hadisul qudsi ko ilahi ko rabbani, a ce ma hadisi kaza. Ina fata mun fahimta. Saboda hadisi ma mu nuna maka cewa wahayi ne. Me shine ayan da malam ya kawo mana dalili? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama baya furici da san zuciyarsa da abin da ya ga dama, sai abin da aka masa wahayi da shi. Na fata mun fahimta. Shi yasa idan ka zo ka tambaye mu yaya ake wa manzan Allah salati, sai mu ce ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, zuwa ƙarshe mu fara kawo maka salatul Ibrahimiyya, sai mu kawo ma sauran ruwayoyin. Idan ka kawo na Fatu, sai mu ce ka je ka same ta a ɗakin ubanka. Ina fata mun fahimta. Mun gane ko? Saboda meme mu mun san da muke ɗaukan shari'a, muna ɗauka ne a gurin Allah, gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na fata mun fahimta. Abin da muke mu aka ɗora mu akai kenan, abin da Allah ya ɗora mu akai kenan, mu bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Na fata mun fahimta. Ba wani wadda za mu rage masa akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, babu shi. Shi yasa duk ƙaryan da ka ƙera wa annabi, idan dai muna raye za mu fito mu ce ƙarya ne, amma da dalilai, dan ba za mu yi musu akan abin da ba mu da dalili ba. Ba za mu yi musu akan abin da ba mu da dalili ba, insha Allah. Duk abin da za mu kawo, za mu kawo dalili ne akan abin da muke da shi. Na fata mun fahimta. ‘Yan uwa, a nan za mu gane cewa kenan waye mai shar'antawa? Waye mai shar'antawa? Shine Allah. Idan ya shar'anta, waye mai bayyana shari'ar? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da nassin Alqur'ani, alaramma, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم.
Na ya isa saboda lokaci. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar maka da azzikira, shine Alqur'ani. Daga cikin sunayen Alqur'ani akwai azzikira. Mu muka saukar da shari'an da komai muka saukar a cikinsa. Allah ya ce dan me yasa? Sai ya kawo lamu talil, ya ce litubayyana linnasi, ai li an tubayyana linnasi, bi an munmiratan jawazan ba'da lamu ta'lil kenan. Na fata mun fahimta. Litubayyana linnasi, dan ka bayyana wa mutane ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu. Na fata mun fahimta, yan uwa musulmai. Abin da aka yi me aka saukar musu daga gurin waye? Daga gurin Allah. Ashe manzan Allah bayani yake yi. To ashe duk bayanin da manzan Allah ya yi shari'a ne daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Na fata mun fahimta. To amma yau ba ma manzan Allah ba, gashi dai manzan Allah ana ta mai nassi suna nuna shi kansa abin da zai faɗa sai ya ɗauko daga gurin Allah. Yau wani ƙato ƙazami ya zo ya ce mana shi ma yana shara'antawa. Jama'a, sai a zuba ido a bashi? Wallahi ba za mu bashi ba, ba za mu bari ba. To irin wannan ne fa aka raina wannan yan tsuntsayen, irin wannan aka raine su. Shi yasa ka gansu ba kullun suka zo suna karatu ba abin da suke sai rashin kunya da zage-zage, harka irin na 'yan wiwi haka ake a watse da ƙarya. Ga ƙarya, Allah ka raba mu da ƙarya. Wallahi mumini baya ƙarya. Zan zo in faɗi ƙaryar da suka yi. Mumini baya ƙarya. Allah ka kare mu da ƙarya. Da haka shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya wajabta mana ɗa'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin yi masa ɗa'a Da'a ne wa waye? Wa Allah subhanahu wa ta'ala.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce man yuti'ir rasul, man yuti'ir rasula, duk wanda ya yi biyayya, kaji biyayya ake magana, ba so ba. Bai ce man yuhibbur rasula ba, ka gane wannan. Man yuti'ir rasula, kai da soyayya da biyayya wanne ne yafi matsayi ne kam? Biyayya. Domin biyayya ita take gadar da me? Da soyayya. Na fata mu fahimta. Biyayya ita take gadar da soyayya. Da haka shi yasa Allah ya ce man yuti'ir rasula, duk wanda ya biyayya wa manzo Allah, to faqad ata Allah, ya yi biyayya wa Allah. Allah mun tuba, Allah ka ƙara mana sibati wajen da'a wa annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ashe saba wa manzan Allah saba waye? Allah ne. Na fata mun fahimta. To shine a nan Allah madaukakin sarki yake gaya mana, ya sanya hukuncinsa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kansa kada ya hukunta wani abu sai abin da Allah ya saukar masa. Duk abin da manzan Allah dai hukunta, to yana hukunci ne da hukuncin waye? Hukuncin Allah. Baya hukunci da abin da yake zuciyarsa ko yake gabansa. Allah ya gaya mana inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nas. Allah yake cewa mu ne lallai mu, litta'azim kenan, muka saukar da wannan littafin zuwa gare ka. Allah ya ce bil haqqi, kuma da gaskiya, babu ƙarya a cikinsa. Duk abin da ya zo cikin Alƙur'ani, Allah ya ce me? Sai ya ƙara kawo lamu ta'alil. Ka duba yadda Allah yake fa Ƙur'ani fa malam. Sai ya ce litahkuma bainan nasi. Yanzu wa'annan da suna jin Larabci, wannan ayan ai ta ishe su. Litahkuma, kaji illan fa kenan. Kamar yanzu idan na tambaye ka, malam, me yasa ka zo nan? Sai ka ce ka zo me? Dan ka saurari karatu. Abin da ya fito da kai kawai kenan. Na fata mun fahimta. Litahkuma bainan nasi bima araka Allah, na abin da Allah ya nuna ma. Na fata mun fahimta. Da haka yan uwa musulmai, almuhim a nan abin da yasa na kawo wannan yar shimfiɗa shine mu idan dai shari'a ne na musulunci wadda Allah ya nufa mu yi, to shine wannan, mu bi shari'ar Allah. Shari'ar Allah kuma ana bi ne ta hanyar waye? Hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na fata mun fahimta.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Na'am. Na'am, sake karanta mun ayan nan malam, sake karanta.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Allahu akbar. Ƙara karanta ta na uku malam wannan.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce, sa'an nan muka sanya ka ala shari'atin, akan wata shari'a, min al'amri, wanda shari'an da umarni yake ɗaukanta. Na fata mun fahimta, ba da son zuciya ba ne. Idan dai shari'a ne, to ana ɗaukanta ta hanyar me? Umarni ne, a ce ya Rasulallah, ya Nabiyillah, ka ce musu kaza. Na fata mun fahimta, ka faɗi kaza. Suna tambayan ka kaza, amsan ma ka ce musu kaza, a wajena za ka karɓi amsa ɗin. Allah ya ce kar ka bi son zuciyarsu, kar ka bi son zuciyar wa'anda ba su da ilimi, jahilai. Ina fata mun fahimta. ‘Yan rawan maulidi, na fata mun fahimta, su fa ba abin da suka sani sai rawan maulidi, su ci su sha su kwanta, aikinsu kenan su yi rawa, Ƙur'ani ma ba sa sauraro. To ‘yan uwa musulmai, kun ga wannan hanya ita ce hanyar da Allah ya gaya wa manzan Allah, yake cewa anna haza siraɗi mustaqima. Ina fata mun fahimta. Wannan ita ce hanya ta madaidaiciya. To hanyar Allah kenan, shine musulunci. Allah ka kashe mu akan musulunci.
Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu dukulu fi silmi kafa. Idan kuka tashi shiga musulunci kakab za ku shiga, ba wani kwane-kwane. Kar ka bauta wa Allah ala harfin gefe-gefe. Kana cewa Allah, kana cewa manzan Allah, kuma munafiki, kana da wani shaidaninka a gefe, wani shaidanin waliyi a gefe. Wallahi ka ji tsoron Allah. Yan uwa musulmai, a gurguje abin da nake so in yi bayani akai shine, malam ya gama komai. Na farko raddi ne akan wani limamin Abuja mai jandara Kwankwasiya, na fata mun fahimta. Na ji wani bayaninsa da yake cewa wai yanzu idan ubanka ne aka zo ana maganan kaciya, kaciyansa, yanzu kai za ka ji daɗi idan kai mutumin kirki ne? Kaga kenan maganan kaciya rashin kirki ne. To ai idan ka ce maganan kaciya rashin kirki ne, da manzan Allah kake yi, sallallahu alaihi wasallam. Mu ai kaciya abin alfahari ne ma mu ringa taɗinsa. Ina fata mun fahimta. Bari ka ji abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Hadisi ne ya zo muttafaqun alai cikin Bukhari da Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamsun minal fitra, abubuwa guda biyar yana daga cikin fitra da Allah ya halicci mutum da shi, wanda musulunci yake alfahari da shi. Sai yake cewa akwai alkitan, shine kaciya. Annabi ne faɗa. Ka ji kalman alkitan bil kha, kha'un, khitan shine kaciya. Ina fata mun fahimta. To manzo Allah ya yi maganan kaciya, kai kuma ka ce kar a yi maganan kaciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wal isti'dad. Istihdad shine aske gashin hammata, ai aske gashin gaba, afwan. Sai ya ce wa qassu sharib, da kuma aske rage gashin baki. Sai ya ce wa natful ifti, da kuma fige gashin hammata. Dala manzo Allah ya ambaci kaciya anan ko bai ambata ba? Yanzu idan muka zo muka tattauna akan maganan kaciya, mun yi laifi a musulunci? Shin manzo Allah abinda baya so mu ambata yana ma ambata mana? Ai duk abin da kaga ba a so ma ambata, to ba za a ambata mana shi ba. Duk kuma abin da ake so mu sanya shi a hiranmu da tattaunawanmu da karatunmu da practical ɗinmu, to manzo Allah shi yake faɗa. Da haka kaciya yana daga ciki. Ina fata mun fahimta. Shi yasa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ka zo ka dangana masa wani abu na kaciya, kuma ma rashin jin tsoron Allah, kai fa ka fara karantowa, ko ba kuka karanto ba? Kuka ce ai ba haife shi da kaza, kuka ambaci kaciya. Mu kuma muka zo muka ce ƙarya ne. Wani jahili dan tsuntsuwa ya zo, to a zo a gaya mana akwai sunan wanzamin manzan Allah, akwai sunan waye, a gaya mana sunan wanzamin da ya masa kaciya. Sai muka ce Abdul Muttalib ya kai jahili, shi ne ya masa kaciya. Na fata mun fahimta, ba shi kenan ba? An ba shi amsa. To kaji wai wannan ne wai zai tafi rijiyar lemo. Shi yasa na ce 'yan Kano, da Allah ku yi haƙuri, ku daina saurara wannan ɗan ƙwaya ne. Wallahi a Bauchi baya gagara, a Bauchi ɓuya yake yi. Ka taba jin yana mai da martani wa Dr. Jamil? Ya taba ya gani. Ya tafi Ghana, Dr. Jamil ya bi shi haccan. Na farko Hotoro ne ya bi shi, sai ya ɓuya ya gudo. Dr. Jamil ya je, da ya je shi ma ya ɓuya. A nan garin ma ya gagara fitowa a yana wai yana talla wani waje. Da Allah ku daina ma sauraron irin wayannan, da Allah. Bata lokaci ne wallahi, wallahi bata lokaci ne, bata lokaci ne. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana mu yi magana akan kaciya ba, kuma ba rashin kunya bane. Na fata mun fahimta. Kuma yana daga cikin sunnoni na fitra akwai kaciya a cikin ji Annabi Muhammad. Wannan kenan, za mu bar shi haka sai wani lokaci. Sa'an nan sai raddi akan mai singileti. Shi wannan ɗan tsuntsun mashayin na mai bleaching ya buɗi baki, ko da yake kusan dukansu ne ma, wai sai na ji sun zo sun zauna, wai suna cewa wai Lawan Triumph, Allah ya ƙara kare shi, wai sai suke cewa wai ai ya fito ya ba da haƙuri, dama abin da ake nema kenan.
Haba mai ɗan singileti, yanzu kai idan ana maganan ba da haƙuri, ai ya kamata a je a nemi sata amsa a gurinka. Ai ba da haƙuri shine a ma tsirara a barka da singileti, sai a barka jasiyan akan gwiwanka, kana roƙo kana kuka, na tuba, a yi haƙuri a yafe mun. Wannan shine tuba. Amma yaya mutumin da gilas ɗinta sana sheƙi, hulansa ta sha ƙaro, eh malam, babban riga ya sha guga, ga turare, ga polish a takalminsa da sos ɗinsa, yana tafiya ana akarama kalla ranka ya daɗe. Wai ka ji wannan, wai shine wai zai cewa ya bada haƙuri? Ta ina ya bada haƙurin? Kaga sharri ya tabbata kenan. To kaga ni abin da yake bani mamaki, ai kai mai singileti bai kamata ma a same ka cikin wannan maganan ba. Kai yanzu fa ba wanda ya fi ka sanin ba da haƙuri. Idan dai ba da haƙuri ake nema, to ku zo Bauchi, shine shugaban yan ba da haƙuri. Wallahi zai karantar da kai, nuna ma yadda ake ba da haƙuri. Kaga ƙarya ya tabbata ko bai tabbata ba? Wallahi ƙarya ya tabbata. Wanda suke tare da kai ma sun san ƙarya ne. Su sun san lokacin da kake ba da haƙuri. Kai ba a barka da babbar riganka ba. Eh, da ai ya je ya ɗauka cewa gaye dai je, sai aka ce a je babbar riga a gefe. Sai ya ga tukunna masa tsirara haihuwar uwansa, daga shi sai singileti. Aka bar shi da akan gwiwansa tukunna, sai ya fara. Kowa na ji a duniya. Eh, amma kaji wai yana wannan bawan Allah, malamin sunna, wanda da ya zo ya karanta, gaba ɗayansu kowa kawai zara ido yake yi. Malaman ma tsoro suka yi, gudu suka yi fa, ainihin wanda suke buga ƙirjin. Akwai wanda ya ce zai buga da Ibnu Taimiyya, da ya zo ya ebo littattafai, kamar salil himari ya hamilu asfara kenan. Aka rinka shigowa da su ana tarawa. Ya ga wannan ya karanta isnadin, ya ji karatun ma ba kai, inna lillahi. Ina fata mu fahimta. Kawai sai ya ce minti 10 ya masa kaɗan. To ga malam ya kara kansa, mintocin gaba ɗaya ba su bi minti 5 ba. Da haka wannan shine a taƙaice a gurguje. Wannan mai raƙumi, kamar yadda muke ta faɗa, ɗan daudu, mun fahimta ko? Muna ƙoƙari lallai idan dai da gaske shugabanni da gaske suke kare martabar manzan Allah, suke har suka rinka ɓata wa Malam Lawan Triumph lokaci, to a nemo mai raƙumi, kuma a nemo na garin nan. Daga cikin tsuntsayen nan akwai wanda ya taɓar gazan da ya fi na mai raƙumi. Shi da ya zo sai yake maganan ta'arifi, wai akwai wai ibara na mafarki, wai dukkan abin da kai mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, duk muninsa, idan dai an ce annabi ne, wallahi haula wala quwwata. Wallahi da na ji wannan maganan sai na ji kaman in gurfana. Malam Shamsu, kamar fa yanzu a ce maka fa kai mafarkin karuwa ne, sai a ce ma annabi a maganarsa fa, a wajensa fa annabi ne. Amma ga abin da wannan na ganan nan yayi, wanda da Jamilu ya je masa ziyara, waye sunansa? A Taufik Anas ko? Zuwa yayi he rubutu, sai yake cewa idan kai mafarkin katon raƙumi to kaga Inyas. Wallahi ya ce da ya buɗe wayansa, a waya na gani, ya ce comment ɗin da ya fara gani sai aka ce idan kai mafarkin katon alade to ubanka ne. Wai ransu ya ɓaci ne. Amma ka ji manzo Allah ne bai da kima. To da haka wayannan ba su da kima, manzo Allah bai da kima a gurinsu. Duk ihun nan da suke, manzo Allah bai da kima a gurinsu. An nuna mun ma na ci zero, ni ban taba ganin ma an nuna zero ba sai yau. To subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum. Amin, amin.